Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin gidaje da yawa. Don mun fassara mafarkin gida a ainihin bidiyoyinmu na baya, amma wannan yana magana gidaje da yawa, misali kamar yadda ake yin estate. Kaga kamar misali yadda aka yi gidaje na Kwankwasiyya ko wasu gidaje daban wanda ake yi misali a jihar Kano ko wasu jihohi ko wasu ƙasashe. Wannan shine abin da Sheikh Muhammad Ibn Sirin ya kawo ga abin da yake faɗa a cikin littafinsa Tafsirin Alam, shafi na 334, yake cewa gidaje da yawa suna yin nuni a bisa masu gidaje ko wanda suka mallaki gidajen. Abin da ya faru da gidajen na muni ko kyau ko rugujewa ko ƙunci ko yalwa ko alkhairi ko sharri yana nuna wanda suka mallaki gidajen abin zai koma ma. Wannan babi yana nan yana da tsawo, yana da bayani mai tsawo, saboda haka mutane su ta bibiyan mu a lambobin da muke sa a editing, saboda mai yiwuwa su ƙara samun wani bayani mai tsawo. Mutane suna mana ƙorafin a daina yin bidiyo mai tsawo saboda data. Mun sani yadda duniya take tafiya yanzu, wallahu a'lam.